Izzatu, Izzatu.
Yawwa, Allah idan kin gama ki zo, ina son za mu wata magana da ke.
Malam, ni ce fa.
Hau. Ina Izzatu?
Tana can a kwance, bata tashi ba tukun.
Har yanzu bata tashi ba?
Yi to, ka san jiya sun ɗan yi hidimar biki, ina ga kujubaniya ce ta sa dai bata tashi da wuri ba.
Eh, gaskiya ne. To da Allah ki taso ta mutum yau tun da rana ta yi. Ko dan wasu ayyukan ma ita ta ki.
Kwarai da gaske.
Kuma dai dama ina son yin magana da ita.
To bari in taso maka ita.
Eh, ki taso.
To. Salamu alaikum. A'a, Izzatu, wannan bacci haka har yanzu rana ta yi? Izzatu, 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 tashi da Allah, haba tashi, tun dare kina ta fama. Subhanallahi, menene wannan? Ya zan gani? Me wannan a jikinki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma!
Subhanallahi.
Umma!
Malam!
Uwar gida, shi yasa wulaƙanta mutum ko kuma wata dabba daban wacce Allah yi, kai kowace irin halitta, ba daidai ba ne a rayuwa. Ba tsafi aka yi mata ba, ba kuma jifanta aka yi ba, ba sihiri aka yi mata ba. Jiya ne aka yi bakon wani aljani a garin nan. Suka zo suna yin kiɗa, suna rawa, ya ce su daina. Maimakon su daina suka ƙi, shi ne ita ta yi masa rashin kunya. Shi ne shi kuma sai ya shafe ta da wannan mummunan cuta da take jikinta.
Yanzu Allah gafarta malam, dama wannan tsohon ba mutum ba ne, aljani ne. Kin ga da mun sani sai mu bar shi tafi abin shi ko?
Aljan ne, ba mutum ba ne, kuma aljanu ba wai sai siffan mutum kawai suke shiga ba. Amma sun fi siffantuwa da mutum, kare ko ƙadangare ko mage. Don haka wajibinmu ne idan irin wannan ta faru a rayuwarmu mu kula. Amma duk halitta ma ba a ci a wulakantar da ita ba.
To fa dama shi yasa ni fa ba na son harkar kiɗan nan. Yanzu gashi sanadiyar wannan rashin ɗa'ar da aka yi an faɗa da na sani.
To yanzu Allah gafarta malam, abin nan dai mai afkuwa ta riga ta afku, yanzu sai neman mafita. Menene abin yi? Taimaka mana.
Akwai magani da zan baku. Idan Allah ya yarda, in aka yi amfani da wannan maganin za ta samu lafiya. To sai dai mahaɗinsa ne yake da wahalar samu.
Yanzu malam, dan Allah, in dai yayin da za a samu maganin nan, in dai har za a samu maganin nan, wallahi Allah ni ko nawa ne zan iya bayarwa a samu mata magani, don matata ce, ita zan aura.
Dakata yaro, munan taimako muke yi dan Allah. Babu magana taro ko sisi a nan ko facika ko naira. Muna yin taimako ne saboda Allah. Domin duk mutumin da ya zama ina cikin taimakon ɗan uwansa, to shi kuma Allah Ubangiji zai zama a cikin taimakonsa. Wannan ce ta sa muke taimaka kowa, ko taro ba za ka bayar ba. To sai da shi wannan mahaɗi da nake magana. Mahaɗin shine turɓayar da wannan aljani ya kwanta. Ita ake buƙata a samu, da ita za a haɗa da wannan maganin da nake da shi. Ita ko wannan turɓaya ana iya samunta gabashin garin nan kafin ka shigo da gari 12. A nan ne za a same shi, a nan ne za a ebo turɓayar da yake kwanciya.
To yanzu malam, babu wata hanya da za a bi a samu wannan, dole sai an yi ƙasa?
Babu wata hanya da za a bi a samu a neman wa wannan yarinya lafiya in ba wannan hanyar da na ambata ba. To sannan kuma akwai wani sharaɗi. Ba kowa ne zai je ya ebo turɓayan nan ba. Ko ni ina da ita ba zan haɗa da ita ba yanzu. A sharaɗin sai wanda in zama jininta, kamar babanta ko babarta ko mijinta ko.
Wanda ake sa ran zai aure ta. To a cikin wa'annan su ne za su je su ebo wannan turɓaya sannan a haɗa. Sannan kuma akwai wata matsala ta musamman wacce ba a san ta ba. Wajen ebo wannan mahaɗin da za a haɗa wannan maganin da shi. Turɓayar da aljanin yake kwanciya a nan za a ebo. Matsalar da take cikin abin shi ne wanda ije ebowar in ma in an yi sa'a an yi nasara ya dawo da wani ciwo, amma in ba a yi sa'a ba to za a rasa ranka cokan gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifinta dai makaho ne, kuma ni mahaifiyarta a tarauni ne da su. To, ba mu da kowa sai dai shi mijin da zai aure ta.
Ubaidu, tunda kaga kai za a ba ita, kai ya kamata ka je kai za ka. Ina kake Ubaidu? Ubaidu, kar kai mana haka Ubaidu. Kai kaɗai ne muke sa ran za ka iya wannan aikin. Ka gani makaho ne, ba gani nake ba. Da Allah ka taimaka mana.
A gaskiya baba, ni fa ina rayuwa a duniya ne kawai don wa iyaye na addu'a. Ka gane ko? Yanzu na je na samu matsala fa ko kuma na mutu, me gari ya waya?
Dan Allah ka taimaka mana Ubaidu, dan Allah ba dan halin mu ba. Za ka je lafiya ka dawo lafiya, ba abin da zai same ka, kuma wannan abin kaman ka yi jihadi ne.
Jihadi? Rasa akan wannan jihadi sai akan mace.
Ubaidu.
A rayuwa ma ka tsira da kanka ga halaka shi ma jihadi ne.
Ubaidu.
Kai mana haka dan girman Allah.
Ka taimaka mana Ubaidu.
Gaskiya fa ni ina ko zancen auren nan gaskiya kawai ni gani yake kawai damun da kayata ma na fasa wallahi.
A dama da kayanka?
Dan Allah ka rufa mana asiri, yarinyar nan ita kaɗai muke da ita, dan Allah kar ka bari ta ji zancen nan, dan Allah.
To ni ma ni kaɗai ne a gurin iyayena. Ha, in kashe kaina ta bi da wasu. Za a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba abin da zai same ni.
Izzatu, Izzatu.
Umma, na ji komai.
Ka ji ko?
Kamar yadda ka ce ka rabu da ni, ni ma na rabu da kai har abada. Kuma na gode ma Allah da hakan ta faru. Ka sa zuwa ɗaukan maka kayanka, idan ba haka ba, wallahi sai na zubar da su a waje.
Eh, kin ce yanzu in kwasa, ai dan kwasa. Kawai akawun kayana.
Kaga Ubaidu.
Bari malam bari. Ya haƙuri ya tafi, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ubaidu.
Malam kai, ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ka gani ko sai ya ɗauki damuwa ya ɗora wa ransa ya zuga shi malam. Sannu malam.
Sannu. Amma gaskiya yaron nan bai kyauta mana ba, bai kyauta wa kansa ba wallahi.
Dama ai haka rayuwa take. Kuma ba ka taɓa sanin waye mai ƙaunarka sai wahala ta same ka. Ga dai gashi nan. Kun ga da muka je gurin likita, ya binciken da suka yi sun ce alamun zuciyarsa ta taɓu. Don haka sai dai mu ta haƙuri kuma muna lallaɓawa dai kada a ringa bari ransa na ɓaci, kuma ɓacin rai kullum a cikinsa muke. Sai addu'a.
Jafar ya gaya mun ya samu likitan ya gaya mishi irin magungunan da za a siyo, domin ya zo gurina ya anshi wa'insu 'yan kuɗaɗe da zai siyo maganin.
Ƙwarai da gaske.
Dai ɗin a ci gaba dai da kulawa, kar a ƙoƙarin ɓata mai rai. Allah ya rufe asiri.
Allah ya masa albarka. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da za mu ce da Jafar sai godiya.
Zai kawo insha Allah.
Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Me za mu ce da wannan yaro? Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya bar zumunci.
Yanzu don Allah duk wahalan da kake so a kaina kake yi?
Kada ki damu Izzatu.
Zan ma iya yin abin da ya fi wannan in dai akan ki ne. Zan yi duk abin da zan yi ganin kin samu lafiya.
Gaskiya Jafar, kai masoyi ne. Na gode da wahalan da kake sha a kaina. Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya Allah. Kawai abin da nake buƙata shine ki min addu'a. Kin ji? Ba komai. Sai na dawo.
Na gode.
Wannan ita ce sakayyar ke zato. Wannan ita ce sakayyar ke zato. Mai butulci baya dace da rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Baki duba zumunci ba, kika sani cikin juyin hali. Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici na karɓa, yau ga sha a fili. Shirya karɓar sakamakon kekin ji zato. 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 Zuciya na biɗar kyautata, zuciya na biɗar daɗaɗa.
Duk kuna lafiya dai ko?
Lafiya lau wallahi.
To madalla. To dama dalilin tattakinmu da muka zo, mun zo ne don mu jaddada godiyarmu da abin da shi wannan yaro Jafar ya mana, da kuma ke da kika amince yaron nan ya yi kasada har Izzatu ta samu lafiya. Wannan shine dalilin zuwanmu.
Ai ba komai. Ai ya zama wajib akan Jafar. Inda ma abin da ya fi haka ya yi, insha Allah zai yi. Sai dai mai fatan Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ba mu lafiya.
Ai wato ba Izzatu kaɗai ba, hatta mu mun tabbatar ba mu da babban masoyi irin Jafar. Ya rufa mana asiri a lokacin da asirin yake shirin tonuwa, sannan ya kasance da mu a lokacin da kowa ya guje mu. Ya zame mana inuwa a lokacin da muke cikin tsananin rana. Ya za mu ce mishi wannan yaro ai sai godiya da san barka.
To, sai magana ta biyu. Zancen auren Izzatu da Jafar mun riga mun sa shi a cikin satin nan insha Allahu. Tunda dai Allah ya sa komai mun tanaje shi ina na a ƙasa.
To alhamdulillahi. Ai wannan abun murna ne insha Allahu. Idan ya zo gidan zan sanar da shi ya zo ya same ka a daidaita ranar da za a saka ko?
To duk inda aka yi ba laifi, ni ba laifi. Sai dai kawai fatan da nake Allah Ubangiji ya albarkace ku kuma taimake ku kamar inda kuka taimaka mana.
Amin, amin. Ba komai ai, ba komai, ba komai.
Izzatu, ƙaunar ki zuciyata ta yi yawa tun da ta yi da shi. To ashe so na da rana, auren ki na ɗaura ɗan mara.
Izzatu, ƙaunar ka zuciyata ta yi yawa tun da ta yi da shi. To ashe so na da rana, auren ka na ɗaura ɗan mara.
Ce a zuciya, ke da kike sani dariya. Ga sarki da sarauniya, raba mu tilas ya faskara.
Sautinka ya sani na yi tsuma. Kai ɗaya ne za na kambama. Daure ka ja ni da lallama. Ungo hannu na kan riƙe, raba mu sai dai kwa kaddara.
Izzatu, ƙaunar ki zuciyata ta yi yawa tun da ta yi dashe.
To ashe so na da rana, auren ka na ɗaura ɗan mara.
Komai wuya ban rabo da ke. Izzatu, komai ki mallake. Rayuwa ta wasai da ke. Zuciya ta dikin cike, alƙawari na ki zan riƙe.
Hey, Izzatu ta kace abadan. Rabuwa ta mu sai idan mutuwa, ban so ko kaɗan. Kai dai ka rage mini alƙawarin nan da kai mini.
Izzatu, ƙaunar ki zuciyata ta yi yawa tun da ta yi dashe.
To ashe so na da rana, auren ka na ɗaura ɗan mara.
Wannan wace iriyar gulma ce na shigo kin rufe fuskar ki? Kin ga. Ya ina magana kin sake sunkuyar da kai kuma. Buɗe fuskar ki kawai.
Kai fa wannan angon ka fiye takura wallahi. Duba wata babbar riga ka kamar za ka je masallaci. Me kake kallo na?
Dama kina da kyau haka, Izzatu? Ban taɓa sanin cewa kina da wannan kyawun ba sai yanzu. Lallai na auri kyakkyawan mace. Zan baki duk kulawan da kike buƙata, insha Allah.
Idan ka yi hakan zan ji daɗi kuma zan maka biyayya ɗan mummunan saurayina.
Kin ga, kar ki sake ce min saurayi, ango nake ai.
Ai ni ma amarya ce. Wai ni ina ma kaza amarci?
To ta ya za a yi ki gani bayan na shigo kin sunkuyar da kai? Kaza ce dai ga ta na siyo. Amma ba na siyo ta ba ne da ke, na siyo ta ne dan kaina, amma dai zan san miki saboda ladan ganin ido.
Ai ko wallahi zan yi yaji a daren nan.
Yaji kuma? A mene yaji? Kawai dai kaza ce an siyo ga ta.
Kai za ka fara ci? To zan tafi gida.
A ai haƙuri to. Dawo ki zo. To gashi. Yawwa. Tashi zaki ki shirya ki wanka, ga kuma abinci can na dafa miki.
Ruwan zafi kuma? A ina ka samu ruwan zafi?
Ni na dafa mana.
Wani karambani ne ya kai ka kai aikin matan gida? Har kai girki? Don Allah ka bar ni ni na ringa yi maka. Kai fa mijina ne kuma ina so in samu ladarka.
Ba damuwa, ai a hakan ma za ki samu ladana. Ke dai tashi ki je ki wanka.
Zan maka wata tambaya. Amma fa kar ka ce santi na yi.
Ki tambaye ki, amma tun kafin a je ko ina na san santin kike yi.
Ai ka ga matsalarka, har ka fara yi min sharrin da ka saba.
Ba magana shiri ko ma me kike so ki faɗi kawai faɗi ta.
Gaskiya wannan abincin ya yi matuƙar daɗi wallahi. Samun ka a matsayin mijina ba ƙaramar daɗi na ji ba wallahi.
Haka ne. Ni ma ya kamata in gode ma Allah yadda ya min kyautar ki a matsayin mata. Ga ki da kyau. Wannan kyawun naki ya sa nake miki kallo ko kuma na sa miki wani suna matsayin sarauniyar matan Afirka. Ina da tabbacin cewa ko da bayan raina za ki iya kula da ‘ya'yana ki ba su tarbiyyar da ta kamata.
Gaskiya masu iya magana da suka cewa wani hani ga Allah baiwa ne. Ga magani a gonan yaro amma rashin sani ya hana shi amfana.
Kai, ni ne yara?
A'a, wannan fa karin magana ne.
Aiho.
Amma ka san me? Dan Allah, dan Annabi kar ka sake yin wannan. Ai aikina ne ba aikinka ba ne.
Ba komai. Ai abu ne mai kyau miji idan ya taya matarsa ba laifi ba. Kin ji? To, kina bani labari. Wai dare me ke haka?
Wai ka ga jikinka kuwa? Ta kamar wanda ya daɗe yana tankaɗa gari. Me haka? Wallahi duk ka ɓata fuskarka. Kaga, ni ka ban gari na ka je ka ɓata min gari.
Ba ki garin ki.
Tab ijan. Wallahi idan ka dawo sai na rama. Kuma wallahi sai dai ka a ci abinci a gidan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amarya.
Sannu da zuwa.
Yawwa, barka dai. Ya gidan?
Ka dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Inna ce ta ce a kawo miki.
Allah sarki umma na. Ka bar ta lafiya?
Na je sun kuma ce a gaishe ki.
Ko yaushe za ta zo oho?
To wannan ai tsakaninku ne ko?
Ka san me? Ina da wani albishir da zan baka, amma fa sai ka bani goro.
Izzatu.
Kowanne irin goro kike so na miki alƙawarin zan baki. Kawai faɗa min albishir ɗin.
Za ka so min kaza irin ta jiya?
Ai wannan ma yana daga cikin albishir ina ganin dai ko inna ta ban shi ne.
To. Ina ganin na yi ɓatan wata. Ina ganin kamar ina da juna biyu.
Izzatu. Izzatu.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Kinga ya zama wajibi a sake wani sabon biki a gidan nan tunda za mu samu ɗa ko ƴa. Kai. Kin Ya murnar nan ba ta zama sai na tashi na ɗan taka.
Kai.
Ai dole ɗan taka. Dole ne na. Kai kai kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, lafiya, me ya faru?
Jiri nake ji kamar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina ji?
Sai kuma nake ji yanzu akwai abu ki ne.
To. Yanzu fa?
Ina ganin mutuwa zan yi.
Mutuwa?
Je ki kira min inda.
To, bari ni. Inna lillahi wa inna.
So dama kamar yadda na gaya muku, shi wannan aljini irin bala'insa kenan, haka masifarsa take. Tilas idan aka tsokane shi shiga cikin jikin mutum, in ba a mutu ba to za a rasa lafiya.
Yanzu shi kenan Jafar zaka zai zauna da wannan cuta a jikin shi.
A gaskiya ba ni da maganin da zan iya baku a yanzu, domin a sha'anin wannan aljani ya shiga jikin mutum ƙalla sun fi 20, kuma har yanzu mutanen nan a cikinsu babu guda ɗaya da ya samu lafiya. Sai dai amma ba zan iya cewa Jafar ba zai samu lafiya ba, domin babu cutar da Allah ya saukar da ita bai ajiye maganinta ba. Amma ni dai a wajena ne babu.
Wannan wace irin kaddara ce? Ya Allah, ka ceci rayuwar Jafar.
‘Yata, abin da nake so ki haƙuri. Ga baki ɗayanku ku rungumi ƙaddara. Yadda Allah Ubangiji ya jarrabe ku da wannan bala'i, ku haƙura da shi, shi zai fiye muku. Wannan shine yadda za a zauna lafiya tare da Ubangiji. Eh malam, sai an jima.
Ummu, ku daina kukan nan. Idan kuka ci gaba za ku karya min imani na, in kasa yin tawakkali da yanayin da nake ciki. Ki haƙuri matata, ki albishir da ɗan da za ki haifa nan da wani lokaci, ko zai wanke musu baƙin cikin da suke ciki. Idan Allah ya rage ka ta wani ɓangare, sai ya ƙare ka ta wani ɓangare. A yanzu haka akwai yaro a cikin Izzatu ko kuma yarinya. Ba siyansa muka yi ba, Allahn da ya ɗora mu shi ne ya ba mu wannan kyauta.
Allah ya maka albarka Jafar. Ka ci sunan mahaifinka, wato wanda ka ci sunansa. Mutumin kirki ne Jafaru. Mun gode.
Ki haƙuri Izzatu. Ki ɗauki wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana. Kin ji?
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan ɓoye maka ba, ba zan iya bacci a ɗakin nan, tsoro nake ji.
Tsoro kuma Izzatu? Me yake baki tsoro?
Kai ne kake bani tsoro.
Ni kuma Izzatu?
Ka zama tamkar dodo. Kai mun uzuri na koma kicin na kwanta. Gaskiya ba zan iya bacci a nan ba.
Idan na barki kika tafi kicin, ba miki adalci ba Izzatu. Mun fi kamata da ɗabi'un kwanta a kicin. Kin ji?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.